أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan takaitaccen gajeren bidiyo. Na bayyana a gabanku domin tura saƙon gaugawa kai tsaye zuwa ga Sarki Zaki Rasulul Amin MKK, wanda a jiya ba'adin masoya sun kira a cewa suna tambaya akan cewa shin na yi sabon karatu a shafin Sarki Zaki, wanda na tabbatar musu a na jima ban yi karatu a shafin Sarki Zaki ba saboda a rashin ba da dama. Mun yi ta neman sa bai ba da dama ba kamar yadda yake ba wa wasu dama na yin karatu kai tsaye a wannan shafi nashi. To sai suka tabbatar min da cewa tabbas sun ga kuma Sarki Zaki yana live tare da ni. To bayan na duba sai na tadda haka ne, tabbas yana live a tare da ni kuma, amma wannan program ɗin da muka yi karatu ne wanda ya kusa shekara 1 zuwa 2, in ma bai fi 2 ba. Mun yi wannan karatun da shi akan ƙadiyar matsalar Sarkin Sha. To shi ne ya koma sa shi ga abin da ake ce ma free recording, sai ya koma sa shi a matsayin live, amma ba live ba ne, ba a jiya da ya sa shi, ba a jiya aka yi shi ba, an yi shi ne a shekara 2 ko fiye ma da 2 da suka wuce akan wannan matsala ta Sarkin Sha. To wannan ya wajabta min cewa in fito in tabbatar wa masoya da suke kira suna tambaya cewa wannan tsohon bidiyo ne aka mayar da shi sabo. To ban san dalilin mayar da shi ba, ban san me yasa shi Sarki Zaki ya sake maimaita wannan karatu da muka yi akan Sarkin Shan ba, tare da cewa muna neman ya ba mu dama domin mu zo mu tattauna mas'ala wadda take ita ce ruhin musulunci, mas'ala wadda Malam Sarki yake tattaunawa a yanzu, wadda shine abin da musulunci yake buƙata. Ya za a yi mu tsaftace musulunci daga miyagun hadisai da kuma tushi-tushin tsiya da aka tusa a cikin addinin musulunci, waɗanda suke ƙoƙarin su tarwatsa addinin, su bombe shi gaba ɗaya watsi. To wannan, Sarki Zaki, ina tunatar da kai cewa a maimaita program ɗin wannan, ban ce ba shi da amfani ba, yana da amfani domin wasu za su sake saurara kuma za a samu waɗanda za su fahimci gaskiya. To amma dai a gabar da muke, idan baka manta ba, na je shafinka a karatun da na yi na ƙarshe, na tattauna matsala inda na yi shimfiɗa, wanda kuma mun yi alkawari da kai cewa za mu ɗauki waɗannan ababen da ake tuhumar Malam Sarki da su, waɗanda aka juya masa sama ƙasa, aka tuhumarsa da wai ya zagi manzon Allah, hasha wa kalla. Wanda kuma na fara shimfiɗa zama ɗaya da muka yi da kai, wanda alhamdulillahi a cikin ikon Allah ba mu kammala wannan zaman ba sai da aka samu wanda ya kasa haƙuri ya kira waya yana neman gafara, yana tuba, kuma ya ce ya fahimci gaskiya a iya wannan shimfiɗar da muka yi. Wanda kuma mun nemi ka bari mu ci gaba mu tattauna matsalar ɗai bayan ɗaya mu bita, har yanzu baka bayar da dama ba. Ni dai mai magana na neme ka, wanda kuma alkawari ne ma muka yi akan za a ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya duk sati, duk mako. To amma kuma baka bayar da dama ba tun da aka yi wannan zaman da muka yi na farko na shimfiɗa, har yanzu kuma baka sake bayar da dama ba kan a zo a tattauna wannan matsala, waɗanda matsaloli ne na ilimi, bahasi ne wanda yake bahasi mai daraja ta ɗaya a yanzu. Don haka ina ganin cewa da maimaita karatun da ya zama an riga an yi shi amma tsawon shekara 1, 2, har ma fiye da 2 ɗin nan, To ina ganin gara ka bayar da dama mu zo mu tattauna mas'aloli ko kuma waɗannan miyagun hadisai da mu a fahimtar mu ba hadisan annabi ba ne, da mu a fahimtar mu ba haka annabi yake ba, mu a fahimtar mu manzon Allah ya wuce a jingina masa waɗannan ƙazaman maganganu. Don haka wannan ita ce matsala wadda take matsala mai daraja, wadda matsala ce a bahasi ne wanda yake mai daraja ƙwaran gaske. Don haka ina tunatar da kai cewa ban san ni dalilin ka na maimaita wannan karatu ba, duk da Larabawa suna cewa inna wara al'akmati ma wara'a. Ban sani ba kawai, ban sani ba ka maimaita shi ne saboda dalilin a koma fa'idantar da al'umma, ko ka maimaita shi ne lihajatan fi nafsi Yaquba qada'a. Don haka dai ina tunatar da kai kuma ina gaya ma al'umma cewa wannan bidiyon da suka gani ko wannan program a karatu ne da muka yi tsawon shekara 2 zuwa 3 da suka wuce kan kadiyar Sarkin Sha, wanda kuma a tun da na yi wannan karatu ba a samu wani da ya zo ya musa abin da na faɗa ba. Na tabbatar da cewa kuma zan maimaita, babu wani mahaluki, ba wani taliki da zai iya kore tuhumomin da suke kan Sarkin Sha. Babu wani mahaluki, babu wani taliki da zai iya ruguje hadisai ingantattu tabbatacci da suke tuhuma suke zargin Sarkin Sha, waɗanda kuma suka inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na maimaita na kuma faɗa, ba wani mahaluki na da da yanzu da zai iya kawo falala ɗaya ko manƙaba ɗaya da ta tabbata ta inganta ga Sarkin Sha. Na faɗa na maimaita cewa ba wanda zai iya kawo maka abu ɗaya da Sarkin Sham ya tsinana wa addinin Musulunci, babu shi. Wanda wannan shine abin da ya jawo karatun da ka maimaita tsawon shekara 2 ko 3 da suka wuce. To gashi ina sake bijirarwa, kuma tun da na yi shi har yanzu ba a samu wanda ya zo ya ce akwai ba, wanda kuma na san da an samu da za ka nema ka ce a zo a tattauna da shi a kai, to ba a samu ba. Wanda kuma shi yasa dalilin da yasa a tunanina ka koma maimaitar da karatun, ko kuma akwai wani abu kawai lihajatan fi nafsi Yaquba qada'a. Don haka ina kira da tunatar da kai cewa ga alkawarin da muka yi, wanda har yanzu alkawarin bai cika ba, wanda kuma kamar da nake samun labari idan ya tabbata cewa ba ni kaɗai ba, sashin ma wasu wa'izai sun nemi damar ka ba su dama su zo su tattauna a wannan shafi naka. To amma kuma baka ba su dama ba, kamar yadda ni ma tun da ka bayar da dama ɗaya aka zo aka samu natijar da ake so. Ban sani ba, watakila wasu suka nuna ma cewa eh to fa idan aka ba mu dama muka dinga fujirar da karatun nan da fahimtar nan da dalilan nan namu, to fa tabbas za a samu masu musulunta da yawa, ko kuma in ce ma'anar magana ta za a samu inda za su fahimci gaskiya da yawa. Duba da cewa shimfiɗa muka yi aka samu har wani ya kasa haƙuri ya kira ya ce ya fahimci gaskiya har yana neman gafaran Malam Sarki. To kaga a Hausawa suna cewa kyakkyawar safiya daga maricinta za a iya ganewa. Haka ina kira da kai Sarki Zaki, duk da ban san dalilin ka na maimaitawa ba, cewa ga alkawarin da yake tsakaninmu da kai har yanzu alkawarin ya kasa cika, wanda kuma babu uzurin a ce ba ka da lokaci ko ba a samu lokacin yin program ba ko karatu, domin a kwanakin mako kalilan ne kwanakin da ba za ka yi program ba live ga waɗanda kake ra'ayi kuma kake so kake son ka kawo su ka yi program da su akan matsalar da ta shafi ɗariƙar ku ko ta'assubancin ku ko mazhabar ku ko wani wannan cikin girmamawa. Haka wannan takaitaccen saƙo ne zuwa ga 'yan uwa umuman da suke ta kiran waya kan cewa sabon karatu ne. To ba sabon karatu ba ne, kusan shekara 2 zuwa kuma fiye da 2 da suka wuce aka yi shi. Sa'annan kuma a hususan zuwa gare ka Sarki Zaki, ga abin da yake ƙasa muna ta neman ka ba mu dama wadda damar ta gagara, wanda kuma kana ba wa wasu damar da suke kawo atake, ma'ana suke kai hari ga halara ta Malam Sarki, amma kuma baka bayar da dama isasshiya ba da ɗalibansa za su zo kuma masoyansa za su zo ko kuma waɗanda suka fahimci shi za su zo domin su ba da kariya su warware waɗannan shubuhuhi Da ake yadawa ake cewa wai ya zagi manzan Allah, wal iyadu billahi zulman wa udwana. Wannan shine takaitaccen abin da zan faɗa a wannan takaitaccen gajeren bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Minti 10.